Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin safa. Ga abin da Shafir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 77, babu jimi, babu da yake magana akan rufin jimi. Suke cewa duk wanda ya mafarkin safa, lalle yana nuna cewa ƙila mai yiwuwa ɗa ne za a haifa masa, ko kuma a'a, ɗa ne za a haifa mashi, ko ya zama na halal ko ya zama na haram. Saboda mai warin da safa take bayan an sa ta cikin takalmi, shi kuma wari zunubi ne, datti zunubi ne, kuma sa wannan takalmin da ake yayi kama da jima'i. Sai aka ce a to ai ɗa ne za a samu, amma ta hanyar wari, ta hanyar haramun. Wasu suka ce a ai ganin safa ma a cikin mafarki ba wani abu ne, mutum zai riƙa sa dukiyarsa ne ta inda za ta halaka, saboda yawanci da ta fara warin nan da tsami da sauransu, in ba wankewa ake ba lalacewa za ta yi, kuma saye ake yi. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.